Watan tonon asiri muke har yanzu, domin wasu matasa sun binciko dalilin mutuwar sarkin Gobir na Sabon Birni a Sokoto. A yanda suka ce.
A wannan bidiyon zan sanar da ku dalilan da yasa aka kashe sarkin Gobir Isa Bawa, tare da hujjoji da kuma kunna muku bidiyoyin.
Saboda bai zaɓe shi ba, bai yi APC ba.
Kiran da aka yi mishi, gwamnati da kira shi akan cewa saboda lokacin da Fulani suna tahowa suna saida mana nono, ganin suke cewar Sabon Birni suna da asiri, har yanzu ba su taɓa shigowa garin Sabon Birni ba. Akwai wanda suka taɓa, mutanen da suka taɓa kama matan Fulani sun zo saida mana nono, sun tsaya ga hanya suna yin fitsari cikin nono. Abin da suke tunani, idan muna da wani asiri ko wani abu, duka su karya mu. Matan su suna ɗauka wani likitan mu suna kai wa mazajen su. Daga lokacin aka yi wannan kes ɗin, muka hana duk wani bihillaci ko matar shi zuwa saida nono ko cin kasuwa ko wani abu. Gwamnati ta kira shi ne akan ya sa hannu cewa a maido Fulani su ci gaba da business ɗin su cikin gari, bai yadda ba. Ya ce bai zai aminta ba, saboda yan gari za su iya suspecting shi, saboda me za a maido Fulani da suke wani barna cikin gari. Hanyar shi ce ta dawowa wannan abin ya same shi, saboda zaman da aka yi da shi kwata kwata bai yadda ba.
In yanke muku labari ya koma gajere, wannan matashin da ya kara da cewa shi kansa sarkin musulmi ya shiga jerin waɗanda ake zargi, in ji wannan matashin.
Sarkin musulmi ya zama abin zargi a wajen dubbannin 'yan Najeriya game da mutuwar sarkin Gobir Isa Bawa. Ana zargin sarkin musulmi, ko kuma in ce ana kira zuwa ga hukuma mai martaba Muhammad Sa'ad Abubakar akan a tuhume sa sakamakon abin da zan lissafo wanda ya faru. A cikin sirri, sarkin musulmi mai martaba Muhammad Sa'ad Abubakar ya gayyaci sarkin Gobir Isa Bawa. Ta yaya aka yi 'yan bindiga suka san zai je wajensa, wanda kuma duk inda suke, duk inda yake zuwa, yana zuwa lafiya, sannan kuma akan bashi tsaro, sarkin Gobir ya je lafiya ya koma lafiya?
Aka ce muku sun ce su ma wannan bayanan sun same shi ne daga 'yar gidan sarkin Gobir ɗin kanta. Wannan yasa suka fito suka faɗi gaskiya. Bari in taƙaice muku bayanan nasu ga baki ɗaya abin da ya kunsa. Sarkin Gobir a wani lokaci ya hana Fulani shiga garinsa da kasuwanci da sauran wasu abubuwa bisa wasu dalilai masu muhimmanci. Bayan wannan dalilin ne yasa an ɗau tsawon lokaci Fulani basa zuwa wannan gari domin su yi kasuwanci ko kuma wata hurɗa. To daga bisani shine sai sarkin musulmi ya yi kiransa a gwamnatance kenan. Ya ce masa ya za a yi a dawo da ci gaba da wannan hulɗa tsakanin Fulani da su. Wannan dalili yasa sarkin Gobir sai ya ce shi fa a'a, idan har ya amince da wannan abun, to haƙiƙa mutanensa za su zarge shi. A yanda 'yar gidan sarkin Gobir ta faɗa, su ma waɗannan mutanen suka zo suka faɗa. Allegedly. To bayan fa wannan abun ne fa shine nan daga wannan taron ya taso ya garin hanyarsa ta dawo gida, aka neme shi aka rasa. Sai kuma wannan labarin, sai kuma wancan labarin, sai kuma na yanzu. Ya salam. Babbar tambayar da nake so na yi wa Gobira idan suna saurare na, dan Allah ku ƙara mutane haske a comment section abin da ke faruwa. Ubangiji Allah ya tona asirin duk wanda yake da sa hannu a kashe wannan bawan Allah.
Subscribe my YouTube.